Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu, za su rinƙa an tayowa wayoyinku a kan kari daga nan Muryar Arewa TV. Abun mamaki bai fiye ƙarewa ba, kusan kowane lokaci duniya takan cike da abubuwan al'ajabi wanda sukan iya ɗaukan hankali kuma su ba da mamaki a kusan kowane lokaci. Tarihin duniya ya nuna hakan. A wannan karon ma muna ɗauke da wani labarin ne kamar yadda kuka kalla. Wannan ita ce shine ɗan akuyan da ya fi kowane akuya tsayon kunnuwa a faɗin duniyar nan, kamar bincike da kuma masana manazarta suka aiwatar a game da wannan ɗan akuya. Lallai babban al'amari ne da kan ɗaukan hankali kuma kan iya ba mutane mamaki a kusan kowane lokaci kasancewar faruwar hakan. Shi dai wannan ɗan akuya an same shi ne a ƙasar Pakistan, wani ƙauye da ke ƙasar Pakistan aka same shi. Bincike kuma da nazari ya nuna cewa wannan ɗan akuya, babu wani ɗan akuya cikin jerin awakin duniya a bincike da aka yi tare da nazari da ya kai shi tsawon kunnuwa kamar yadda kuke kalla. Kunnuwa ne dara-dara kuma dogaye, abun mamaki. Allah da yadda ya so hakan yake aiwatarwa. A wannan karon abun mamakin sai ya faru a ƙasar Pakistan a game da akuya, kuma ce awaki. Ga kunnen kowane guda ɗaya ya fi ƙarfin zira'i ɗaya, wajen kusan zira'i 2 ne da shi. Abun ya ɗauki hankali kuma ya ba mutane mamaki. Kasancewar ba shine sabon al'amari ba da abubuwan mamaki sukan faru a duniya. Sai dai kusan kowane lokaci idan abu ya faru a matsayinka na ɗan adam musulmi mumini mai imani, kai har ma da kiristan, hakan ya kamata ya ƙara maka tsoron Allah da tunani kuma akan wato hikima da baiwa da Ubangiji kan iya yi akan bayinsa a kusan kowane lokaci idan ya buƙaci aikata haka. Wannan dai muna kawo muku wannan takaitattun labarai ne da kuma ƙara wayar da kai daga nan Muryar Arewa TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.